Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan jami'an lisa'iri wujuhil mahamid. Sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa qurrati uyunina wa nabdati qulubina Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maulana Sheikh Jamil Al-Qadiri At-Tijani As-Salafi. Zan maimaita: Al-Qadiri At-Tijani As-Salafi. Haka muka rawaita ɗazu ɗazu ɗazun nan, sabuwar riwaya ce, khuzuha anni a sanadan awwaliyan, antum awwalu man sami'aha anni wa ana awwalu man sami'aha an man rawaitu anhu, wala tasalni man huwa. Allah ya ƙara yarda, Allah ya ƙara albarka. Mun zo wannan majalisi mai albarka a wata irin sudfa mai ban mamaki. Rana irin ta yau, ranar Litini, ranar haihuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma a lissafin wannan ƙasa aka ce yau 1 ga watan Rabiul Awwal. Al'adance
Na biskit ne mala ya.
Al'adance ina cikin wata irin gajiya wacce bata bar wata gaba a cikin jikina da karsashi ba, amma amsa irin wannan kiran, amsa kiran Allah ne. Kuma Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sheikh Jamil Al-Qadiri yana da wani irin matsayi na musamman a cikin zukatanmu, domin yana cikin waɗanda muke alfahari da su a cikin ilimi, a cikin istiqama, a cikin himma da ƙoƙari wajen riƙo da hannun almajiran ilimi, riƙo da hannun matasa, wanda inda za ka ce a wani aiki ne mafi muhimmancin aiki a irin wannan zamanin, a irin wannan bi'an da muke ciki, to babu kokonto irin aikin da Sheikh Jamil Alƙadiri yake yi yana sahun mafi muhimmancin ayyuka. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka san daga cikin abin da yake ƙara muhimmancin abu, ƙarancin masu yin irin shi. Da ba a loudspeaker nake ba, da na faɗi wasu abubuwa ƙari akan wannan, amma mutum ba zai ɗauki wuƙa ya daɓa a cikinsa ba. Saboda haka tunda ina cikin loudspeaker, wani abin ba zai faɗu ba. Amma ba irin na wasan mawara alghaibi ba ne. Amma dai na san mafi ƙarancin abin da kuka sani shine Sheikh Jamil ya bayar da rayuwansa don ilmantarwa, kuma ba ku bukatan a gaya muku menene muhimmancin ilimi. Ya isa ga wanda bai sani ba ya san cewan ilimi shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddamar da shi a cikin akan tauhidi a cikin faɗinsa fa'alamannahu la ilaha illallah. Sannan ilimi shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ya zaɓa duna ulil imani, ya ba da labarin cewan ma'abutansa ne suka shaida da wahdaniyarsa.
Ko watan banda dukkan sauran kowa da kowa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Saboda haka lallai a ilimi da masu hidima gare shi sun isa. Ina yawan faɗin wani abu cewa daga cikin abin mamakin ilimi, kuma shi kaɗai yake da wannan, har wanda ke faɗa da shi, yana yaƙi da shi, yana cewa kar ai karatu, yana hanawa, yana cewa karatu bai da amfani, in zai baka hujjan kar ai karatu, da karatu zai baka hujjan kar ai karatu, saboda ƙahariya ta karatu. Har wanda yake hana ai karatu, in zai kafa hujjan kar ai karatu, da karatu zai kafa hujjan. To kaga ilimi yayi. Saboda haka ma'abuta ilimi kun yi, Allah ya saka muku da alkhairi. A yau ranar maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko watan maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata, wani dan uwa wanda yake yaya ne gare ni ya tura min wani makta, yana cikin damuwa. Ya ce ga wani abu da aka nuna masa cewa Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu yana cewa Annabi Isa alaihi salam babansa hakikatan huwa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wannan wani irin magana ne, magana ta munana a faɗin wancan da ya tura, aka tura makta ɗinsa. Gashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da muke cewa muna maulidin shi, ga lokacin da aka haife sa, sannan kuma mu zo mu ce ga abuhul haqiqi, mu ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wato abin da yake faruwa, duk inda matsala take, lillahi darru ash-sha'ir al-qa'il: tarakna al-bihara az-zakhirati wara'ana, famin aina yadri an-nasu anna tawajjahna. Mutane suna magana ne a alamul amri, kai kana magana a alamul khalqi. Mutane suna magana a cikin haƙa'iq, kai kana magana a cikin zawahirul khala'iq. Idan ba haka ba, ai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ake nufi a nan, ai kowa ya san ba ana nufin ubuwatul ajsadi ba, ana nufin ubuwatul arwahi ne. Kowa ya san, wato masana wanda suka sani sun san abin da ake nufi kenan. Masana sun san cewa wannan shine isharan faɗin Allah subhanahu wata'ala a ƙira'a mai ta Ibn Mas'ud ko Ibn Abbasin: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa abun lahum, wa huwa abun lahum. To kuma wane ne zai iya cire Annabi Isa alaihi salam min jumlatil mu'minin? Saboda haka irin wannan ubuwar, ubuwa ce ta ma'ana, ubuwa ce ta ma'ana.
Shi ne ma'ana ubuwa ɗin.
A'a, wannan kuma wahalar ba zan iya da ita ba. Ai ɗinnan malamai ne, ai daga fuska kana gane da wa kake magana. Ai ɗinnan malamai ne, duk almajirin makarantar Sheikh Jamilu Alqadiri a ai baya ya wuce nan wajen. Kuma idan ba ma rashin basira ba, ka manta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mu labarin Annabi Adamu alaihi salam, an mashi isti'radin zuri'ansa, yana ya ga wannan, ya ga wannan, har ya ga Annabi Dawud da fa ajabahu wa bisu ainihi. Da ina aka yi wannan? Da ina aka yi wannan? Ba alamu zarri kuke cewa ba? Ko duk ba a yi wannan ba? Jayayyan Annabi Musa da Annabi Adamu a ina aka yi? Duk da an kaddamar da abin da aka kaddamar, an jinkirtar da abin da aka jinkirtar, amma duk lokacin ɗaya ne. Ko dan karkaja an ce ya ce kai ka fitar da mu daga aljanna, wannan duka a cikin ilmun lahi qadim ne ake magana. Ina fatan mun fahimta.
Saboda haka babban matsala shine ka sauke abin da ba don wannan wajen aka yi shi ba a wajen. Ana magana ne a wani alam daban, kai kana sauke shi a wani alam daban, saboda iyakan tukewanka kenan cikin ilimi. Da Allah, a'a, zan bar karatun. Allah zan bari. Ni ba a wa kowa habaici, ina karatu. Kar a daina don Allah. Ai mu waɗannan suna cikin abubuwan da muka girma, ko muke son kowa ya girma, muke son duk mu'mini ya girma. Domin aikin da ke gabanmu babban ne. Aikin da ke gabanmu, sai an bige mu mun ce wanda ya bige mu sannu, sai an zage mu mun ce mun gode, sai an jefe mu mun ɗauki abin da aka jefe mu da shi mun mayarwa wanda ya jefe mu, ya yi abin da kuma ya zaɓa da shi. Aikin da ke gabanmu ba ƙarami ba ne, kuma mun shirya masa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu a cikinsa. Da haka domin mu nasara cikin wannan, sai kun taimake mu. Daga cikin abin da za ku taimake mu, ku tsananta kawar da kai daga wawancin wawaye, daga zargin masu zargi, da duk abubuwan da za a yi da kai ko dan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A al'ummar manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam da muke ganin ta, al'umma ce mai girma a wajen Allah, al'umma ce marhuma, al'umma ce zaɓaɓɓiya daga cikin zaɓaɓɓun halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda yake da wani kwatankwace, komin ƙanƙantansa na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, komin ƙanƙantansa, to yana ɗauke da wani irin haske wanda a haƙiƙan shi da zai tajassub da duniya ba za ta iya ɗaukansa ba, komin ƙanƙantan abin da yake ɗauke da shi. Kuma babu wani musulmi wanda baya ɗauke da wani miqdar, komin ƙanƙantansa, na soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi idan aka rasa shi an rasa musulunci. In aka ce maka menene musulunci, zaka iya cewa soyayyen manzan Allah. Shi yasa Allah ya ji kan, ban san ya kuke kiran babban malami Ibn Taymiyyah ba a nan makarantar, Sheikhul Islam ko Al-Allama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Ahmad ibn Abdul Halim, yana cewa musulunci shine girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musulunci shine girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Saboda kayan uwa, babu wani musulmi wanda ba girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da shi. Babu wani musulmi wanda babu soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da shi. Su kuma masu idon gani, wanda ake ce masu ido da kwalli, haƙa'iku suke gani a cikin sa'iru a'yanil wujud. Saboda haka in suka ga bawa wannan abin da ke tattare da shi na sirrin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kawar da su daga ganin dukkan abin da yake tare da shi na koma bayan wannan. Wannan kuma shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana a cikin Abdullahi al-Himar. Ko ban san komai akan shi ba sai yana son Allah da manzan Allah. Kuma manzan Allah ga fa abin da ya aikata yanzu yanzu, ana akan shi ma ake tuhumarsa, ake zagin shi ko, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa bai ga komai tare da shi ba sai soyayyen Allah da manzan Allah. Me ka ɗauka ma'anan wannan? Cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana mu ga girman soyayyen Allah da manzan Allah da ke cikin halittan Allah, ya ɗauke hankalinmu daga ganin koma bayan wannan na sauran gajiyawansu.
Ina fatan mun fahimta. Ya kawar da kanmu daga ganin koma bayan wannan na gajiyawansu. Duk mutumin da yake shahadar la ilaha illallah, yake sallah biyar, yake azumi, sallan nan fa kar ka manta, idan lokacinta yayi, ba kai zaka ce mashi ba ka da alola je ka jaddada alola, da kanshi zai je ya jaddada alola. Wani bawan Allah, wani malami mutumin Katsina, ina son maimaita kissa. Wai ya ce suna mota da wani bawan Allah, sai lokacin tsayawa ya ana firan irin masu kafirta mutane, masu ce ma musulmi kafirai. Sai aka tsaya, sai ɗaya ya tafi ya ce zai jaddada alola, ya je ya jaddada alola, ya dawo. Ɗaya ce yana da alola, ya ce to yanzu ko wannan bai isa hujja ba. Ya ce yanzu wanda ka je ka jaddada wa alolan nan, in ka ce min kana da alola kai sallah da ni a haka, ya zan yi in san cewa baka da alola? Ai dan Allah kadai kai wannan alolan, ko ba haka ba? Dan Allah kadai kai, don inda baka da alola kai sallan, ba wanda zai san baka da alola. Ko irin sallan Dodan Barak ɗin nan, na ji labari, ba da ni aka yi ba, ko an ce wata rana shugaban kasa Abacha ya fito masallaci, sai alolan liman ya karye, za a hau minbari. Liman yana cewa zai je ya alola, wani ya ce, "Liman, kana da alola, bismillah." Haka liman ya shiga ya bada sallah a hakan ba alola. Aka tambayi wanda ya ce, ah to ba sai ya ji da shi ba, mu dai sallar mu ta shi kuma nashi sai ya je ya san yadda zai yi da ita. To kaga wannan, amma mutumin da da kanshi zai ce yana buƙatan jaddadawa da azumi, me yasa ma Allah ya ce wa sawmu li wa ana ajzi bihi ne shi? Me yasa? Saboda ba wanda yake sanin kana yi ko ba ka yi illa allamul ghuyub. Ko? To ya za a yi mutum ya yi sahur, ya yi azumi, ya kai lokacin shan ruwa ya sha, ka ce ba ya san Allah? Waye wa azumin? Ai ko ɗan daba ne, ko ɗan daba ne, ko ɗan wanda aka ce sun dami mutane a Kano, Allah ya ajjala shiriyansu. Su ma ba su zama abin da suka zama ba sai dan gajiyawanmu. ‘Yan dabanmu da ake cewa sun dame mu yanzu, laifinmu ne suka zama ‘yan daba. Da mun tashi da tarbiyyansu yanda ya wajaba, da mun masu abin da ya kamata, mun ɗauki ‘ya'yan kowa yanda yake a asali ‘ya'yanmu, mun ba su kulan da ya wajaba tun yarantansu, da yanzu ba su girma sun zama mana ‘yan daba a cikin al'umma ba. Da ɗan siyasanmu ya tsaya ya yi wajibinsa, bai kwashe dukiyan al'umma ya je ya zama shi ƙamuya-muya ba. Ina fata an gane ƙamuya-muya. Abinda nake nufi, ba zai iya ci a fili ba, sai dai ya ta ɓoyewa a sokawe, yana ɓoyewa a can, yana sawa a kan da sunayen mutane daban-daban, kowa na zara nashi, yana sayan gidaje da sunayen mutane daban-daban, yana yawo a tsohuwar mota, baya son a gan shi a sabuwar ko a mai tsadan, duk dan kar a gane yana da shi. Ko ba haka ba ne? Da ya hutar da kanshi, bai tara wannan kamuya-muyan haramun ɗin ba, ya waffara wa al'umma, kila wannan yaron da ya zama ɗan daba da bai zama ba. Malamin makarantar da aka ɗauka don ya karantar, da ya tsaya a makaranta ya yi wajibinsa, bai riƙa wasa da aikinsa ba, da ya mai da hankali, kila da yaron ya tsaya ya yi karatu, da bai zama abin da ya zama ba. Kowa a cikin mujtama da ya tashi da wajibinsa. Saboda uwa, kowa da ka gani akwai hazzun min mirathin nubuwa. Wata rana shehin Maulana, ina ce shehin mu, ina nufin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Kamar inda ina ce shehu, ina nufin Shehu Ibrahim Niyas radiyallahu anhu. Wata rana shehinmu, Allah ya kara masa yarda, ya ce mana dukkan musulmi, dukkan musulmi akwai hasken annabta tare da shi a cikin zuciyarsa. Dukkan musulmi, ya rage naka ka sa ma hasken toka ta disashe, ko kuma ka fifita ta ta ƙaru, ta haske, ta ɗaga. Saboda haka yan uwa, mu gane wannan, mu tashabbuthi da wannan asalin, mu yaɗa alkhairi cikin al'umma.
Wata rana wani mutum ba musulmi ba ne, amma yana da halaye na musulmai. Yana da halaye na musulmai. Duk kun san shi. Sai na ba da kissansa zan faɗa maku wane ne. Sun zo gari shi da ɗansa, ɗansa ya tuƙo shi zuwa garin. Sai ya ce wa ɗan, "To ka jira ni a nan, zan dawo, kamar a ce ka zo ka ɗauke ni bayan awa 2. Ka je ka dawo, za ka kai gyaran mota, in ka gama bayan awa 2 ka zo ka ɗauke ni." Yaro matashi shi kuma ɗan gayu mai son rayuwa, saboda haka sai da ya fita da motan sai ya wuce wasu wurare har ya kamar awa 4. Ya ce ma baban yana wajen gyara. Da baban ya sa a nemo, sai ya ce yana wajen gyaran, bai dawo ba. Baban ya sa a bincika wajen gyara, suka ce ya daɗe da tafiya. Daga garin baban zuwa inda suka zo ya kai kamar daga nan zuwa Kura. Sai baban ya tashi a ƙasa yana takawa zai koma har garinsu. Yaron ya dawo yana ta bin baban ya shiga mota, ya ƙi shiga. Yana bin sai ya tsaya, "Baba, don Allah ka shiga mota," ya ƙi shiga, sai da ya je kamar Kura a ƙasa. Yaron na bin shi a baya. Yaron ya ɗauka ya yi masa laifi, yana ba shi haƙuri, ya ce, "A'a, wallahi ba laifinka ya sa na yi ba." Ya ce, "Laifina ne da ban baka tarbiyyan da in kana da wata buƙata za ka faɗa mun, ba sai ka yi mun ƙarya ba. Shi ne na hori kaina da aikata wannan tafiyan a ƙasa na kimanin kilomita 40 saboda in ba kaina punishment na na yi sakaci cikin baka tarbiyyan da za ka faɗa min gaskiya a kowane yanayi." To abin da ake nema kenan daga mu'mini kullum a cikin kowane yanayi, ba ya ce ba ruwana ba, a'a, ya duba menene daurinsa, menene sakacinsa da ya yi, abin da ya faru ya faru. Sura uwa, dukkan abubuwan da suka faru da suke faruwan nan, da hannuna, da hannunka, da hannunmu, da hannunta, da hannunsu. Kuma waɗannan 'yan daban da muke ganinsu, idan da za mu yi wata sabuwar hamla, mun san hamla ko? Kama a ce campaign ta jawo su jiki maimakon kyamansu, ta sauraron matsalolinsu maimakon hantaransu da yaƙansu, ƙila bayan kuma tare hanyan waɗanda za su iya zama irinsu a cikin al'umma, a cikin societies ɗinmu. Don ai duk wanda ka gan shi ɗan daba yau, da yaro ne ƙarami da kuke so kuke aiki a cikin unguwa, wani abu ya faru ya zama haka. Sai mu duba waɗannan factors ɗin, sai mu tattare su a cikin unguwa. Sannan wanda suka riga suka zama, mu ja su jiki, mu ba kanmu shekara 1, shekara 2, shekara 3, kila su za su zama masu gadin unguwanninmu daga fitinan 'yan daba da sauran, saboda su sun fi mu sanin yanda abin yake, sun fi mu sanin kansu. Muna da aiki da yawa. Na ɗan tsaya kaɗan a nan saboda jin labarin halin da Kano take ciki na wannan zahira. Allah Ubangiji ya gaggauta mana aminci a ciki. Ko kwanan nan mun rasa ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, Sadiq. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahma, ya sa aljanna makomansa, ya sa cikin ziyafan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka yan uwa, maganganun suna nan, zatu ashjar, zatu shujur, yufdi ba'daha ila ba'd. Amma dai ainihin abin da muke magana a ciki shine maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan uwa, ina roƙonmu, yau 1 ga wata, dama ce. Ba haka nan Allah ya zaɓi Rabi'ul Awwal ya zama watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rabi'ul Awwal ba haka nan ba ne. Akwai wasu ma'anona a cikin Rabi'ul Awwal da masu hange suna hangen su. Don haka mu yi ƙoƙari dukanmu mu sake haifantuwa tabarrukan tayammunan bi Rabi'il Awwal, mu sake haihuwa Menene ka so ka yi ka kasa a rayuwa? Menene ka so haƙaƙawa bai yoyu ba? Ya za ka yi ka fara sabuwar rayuwa daga Rabi'un Awwal, ka yi tawassuli alfarman wannan watan mai girma a wajen Allah da ya zaɓe shi ya zama watan buruzin zatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Me za ka yi kai ma ka sabunta rayuwanka, ka fara wani abu sabo, ka yi tawassuli da albarkan wannan watan, Allah ya cika maka? Ga dama yau 1 ga wata, mu zama sababbi mana. Abu da yawa sun ƙi yuyuwan mana a baya, su fara yuyuwan mana daga yau mana, su fara yuyuwan mana daga yau. Wannan yana cikin abubuwan da ake buƙatar mu koya a maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Mu koyi yaya sabunta haihuwa yake a cikin rayuwarmu. Ko mai yuyuwa ne, ba mu da dalilin cewa mun gaza ko ba mu da dalilin cewa ba zai yiwu ba. Abin da ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mu'mini, ya halicci ɗan adam ma gaba ɗaya, ya sanya mashi iko, kamar yadda Maulana Abul Abbas Qutbul Maktum Sheikh Ahmad ibn Muhammad Tijani radiyallahu anhu yake faɗi, himmar mu'min tana da ƙahariyar da idan abin da yake so a lokacin faɗan adam ko saman ginin nan ba zai iya tsalle ya kai ba, ko saman ginin nan, balle alfada'in ƙasa wanda jiragen sama ke hawa, balle sauran duniyoyi da ake zuwa da ta hanyar na'urorin jefa ɗan adam. Duk ɗan adam bai san waɗannan ba, amma Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗi wannan cewa da abin da yake so yana kan tauraron Surayya ne, ko yana mu'allaqun bil arshi, da in yana so zai je ya ɗauko shi. Saboda haka yan uwa, don Allah mu ƙara himma, kuma don Allah mu ƙara himmatuwa cikin aiki tare. Duk yanda kake so kai aiki, duk yanda kake so kai ƙoƙari, duk yanda kake so ka zama wani abu, in ka tafi kai kaɗai ba abin da zaka haƙƙaƙa. Amma ina so in gaya muku, wannan makarantar da kuke ganin ta, wannan makarantar, idan kuka ce wannan makarantar abin da kuke so ta zama nan da shekara 30, kuɗin nan da kuke ciki, nan da shekara 30 ita ce ɗaya daga cikin manyan makarantun jami'o'i, ba makarantu ba, jami'o'in yaɗa soyayyen Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a duniya. In ma ba a taɓa yi, ce to ku za ku fara. Kaddara babu, sai ka ce to mu a daga wannan makarantar za mu samar da jami'a ta yaɗa soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin halitta. Ba muna ta kuka da abubuwan da ke faruwa yanzu na mutane, kuma daga wannan garin, garin da aka cakuɗa ɗin ɗinsa, turbayansa da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ɗazu muna wajen ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin makarantar salafiya na ƙasar nan, ko a ce jagoran su ma gaba ɗaya, Sheikh Abdul Wahab Abdullahi. Daga cikin kissoshin da ya bamu, ya ce cikin dare daga shi, daga Shehu Nasiru Kabara, sai ina zaton shi sai Shehu, sai Khalifa Karibullahi, ko sai shi, su biyu. Ya ce cikin dare sai ya ga Shehu Nasiru Kabara, sai daga shi sai godonsa, zai je wani waje a yi ta karanta Alburda, a yi ta karanta Alburda, a yi ta karanta Alburda. Ya ce, wa ya karama kalla, me kake yi ne haka da daddare ka zo mai ta karatun Alburda? Ya ce ina son wannan wajen, zawiyar tawa, rawiyar tawa, gidan nawa, ina son in da zikirin Allah da ambatan manzan Allah. Kana tunanin wani abu kazantacce ya fito daga wajen? To haka aka assasa garin Kano. Ina faɗa wasu Sheikh Jamil Alƙadiri satin da ya gabata, na ce wai me yake faruwa da Kano ne? Ina shiga a shekara 30 da suka wuce, ina zuwa Kano, ina shiga irin cikin badalan nan, lunguna, ba yanda za a yi daren Juma'a musamman ka wuce gida uku a jere baka ji ɗaya ana Dala'ilul Khairati ba.
Bayan da za a yi. Me yake faruwa a ce irin waɗannan abubuwan suna fitowa garin Dala'ilul Khairat, garin Ishiriniya, garin Diwani, garin salatai ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Me yake faruwa? To maimakon mu hau minbari mi ta wa'azi, ƙarya kuke yi, wannan maganan ɓata ne, kaza kaza kaza. Ba abin da magabatanmu suka yi ba kenan suka dasa wannan soyayya. Mu dawo ɗakunanmu mu sabunta tarbiyya, mu sabunta tarbiyya. Wannan aikin da muke, su Sheikh Jamil suka ɗauko suka tura ni gaba, suna cewa wai ni nake jagoranta, alhali su ne jagororin, irin na waƙaddim imaman kunta anta amamahu ne. A mutane suna ta ganin ba zai yi ba, ba zai yi ba. A'a, ai ni mamaki suke bani. Don mene? Don abin da muka shirya masu ba su gane ba. Ba dai da masu tasowa ba, kaddara duk wanda suke raye sun ce ba zai yiwu ba, ba da wanda za a haifa ba, to za mu taro su. Ina fata an fahimta. Balle ma duk wanda suke cewa ba zai yiwu ba, sai ka gansu. A'a, to alhamdulillah, sai ya ce da su ake, to ai shiru a haka, kar a kara daga in Allah ya yarda. Saboda haka yan uwa, abin sawa rai ne, ku sawa ranku wannan makarantar sai ta zama jami'a. Jiya nake faɗi a wajen wani taro a Abuja, ina da wani abokina, mahaifinsa ya assasa jami'ar da yanzu shi abokin na shine shugabanta, pro chancellor ɗinta a ƙasan India. Ran da zai fara assasa jami'a, abin da yake da shi a duniya 1994, 1994 ina jami'a, ina son ku gane wannan, ni kaina ina university, ma'ana jiya jiya ne. Ran da zai fara wannan a project ɗin, abin da yake da shi a duniya dala 100, dala 100. Amma yanzu project ɗin, jami'ar ta fi jami'an Bayero Kano maybe sau biyu ko sau uku cikin shekara 31. Saboda haka sunanta Integral University a Lucknow a India. Saboda haka sawa rai ne, sawa rai ne. Idan mutum ya sawa ran shi zai iya, to zai iya. Saboda haka in kuka sawa ranku wannan makarantar, me kuke buƙata? A sami mutanen da suka dace wajen aiwatarwa su yi abin da ya dace. Ina fata an fahimta. A sami mutanen da suka dace. In baka haɗa mutanen da suka dace ba, ko sau ka san in baka haɗa mutanen da suka dace ba, ka san kwatankwacinsa kamar mai sanya wrong password don ya buɗe abu. Zai buɗe? Sai dai kai ta yi ma har ya kai ya locking. To in baka sa mutanen da suka dace a cikin aiki ba, kaman ka dinga sanya wrong password ne, kana cewa ya ki buɗe maka. Kana buƙatar neman mutanen da suka dace, ka sa su a wajen da suka dace, su yi abin da ya dace don ka sami result ɗin da kake zato. Tare da sanin cewa la haula wala quwwata illa billah, tare da cikakken sakankan cewa ba abin da zan iya, Allah ne zai yi. Wannan shine abin da ake nema daga mu'mini, wato kuma shine alaman cikan kamalan mu'mini, ko in ka so ka ce alaman cikan arifi. Kar ya rage komai cikin juhud, cikin ƙoƙari, amma kuma ya dogara ga Allah kaman bai komai ba. Allah zai muku, Allah zai muku. Daga cikin manyan tahaddiyat ɗin da ke fuskantar al'umman mu a wannan ƙasan shine mu'assasat ɗin muka haɗa hadda mu'assasat na addini. Wai ba mu jin labari ne, sai mu ji wata mu'assasa kamar ka ce zawiya ko wata mu'assasa a ƙasashen kamar su Pakistan, irin su India, ko cikin ma ƙasashen Larabawa, sai a ce maka shekaran ta 200, 300 tana nan a raye, tana ata.
Bata dakata ba, sai ci gaba take yi, sai bunƙasa take yi. Daru Ulumiddinin da Maulana Shekul Islam ya faɗi, bidari Ulumiddini adraktu nuzahati faqad shayyadat majdan yafutu maqala. Wannan Daru Ulumiddinin yanzu branches ɗinsu na university su, sashi sashi sashi, campuses ɗinsu sun fi 100. Wato za ka iya cewa suna da jami'a ta fi 100. A wancan lokacin makaranta ce guda ɗaya, yanzu suna da campus campus ya kai 100, ya fi 100 na university.
Saboda an samu ma'aikata.
Almadinatul jami'iyya, abinda ake cewa alharamul jami'i. Me yasa mu a ƙasanmu ba wata mu'assasa ta addini da za ta rayu fiye da rayuwan wanda ya assasa ta? Me yasa? Mu tambayi kanmu mana. Me yasa mu'assasat ɗinmu na addini shekara 30, 40 wanda suka yi tsawon rai sun ƙare? Me yake faruwa? To za mu iya gyarawa. Kar mu ce ai mu kaddaran mu kenan. Wallahi ba kaddaran mu ba kenan, kaddaran da muka zaba wa kanmu ne. Kuma idan muka ci gaba da wannan, to shi yasa ba za mu girma ba, saboda kowa ya zo sabon aiki zai fara. Bakin na al-Ikhwanul Muslimun suna cewa kowa ya zo da'awa sai ya koma Darul Arqam. Ko yaushe za a fito daga Darul Arqam mu? Kowa ya taso zai fara aikin da'awa sai ya shige da shi da 'yan almajiransu Darul Arqam ibn Abil Arqam. Saboda haka sai a rayuwa har a gama, har abada ba a iya fitowa daga gidan Al'arqam ba. Saboda muna da aiki, yan uwa, kuma aikin nan ba wanda zai mana, mu za mu yi. Da haka ina roƙonmu da himmar nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, da sirrin nan da Allah subhanahu wataala ya sa a cikin watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, mu fara wani abu, mu fara wani abu. Fagen nan unguwa ce ta waliyai, unguwa ce ta salihai mai tarihi. Shin kuna ganin in suka tashi yau za su yi murna da abin da za su gani cewa lallai ‘ya'ya sun gina akan abin da iyaye suka aje? Idan kuna ganin da sake, to ku sake don Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. A ban sanya aka yi maganar ta zama haka ba. Na so mu yi magana gwargwado cikin janabul habibi sallallahu alaihi wa sallam. To amma nan makaranta ce ta ushaq, kuma daga cikin ma'alaitu ala nafsi shine duk inda na haɗu da ‘yan uwa, alhamdulillahi, a giyar soyayya da ana ƙoshi da kun ƙoshi, amma Abu Yazid al-Bastami ya ce ba a ƙoshi ko ha huna rajulun ihtasa biharal awalimi kullaha wa ma zala dham'ana fagiran fahu yatazayyat ko. Dan haka wannan cikin shan shi kuke. To bari mu ɗan yi wasali, mu ɗan yi wasali ga rubutun. Ina fatan daga gobe ko daga yau, ba sai gobe ba, ku ɗauki niyya, ku ɗauki niyya, za ku iya da alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta haka ne za mu magance waɗannan matsalolin. Ku shaidu ne dukanku, kun san bayan Allah wanda ba su taɓa sa lasufika su raddi ga wani ba, su taɓa zagin wani, amma sun cakuɗa salati da zikiri da su cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shayar da almajirai, sun masu maganin cutan da ke jikinsu, kuma rigakafin wanda zai iya faruwa a cikin jikinsu har abada insha Allah. Ko? To ashe wannan shine ainihin mafita daga wannan damuwar da muka sami kanmu a ciki, da wannan halin da muka sami kanmu a ciki, tare da matukan muhimmanta ilimi, tare da matukan muhimmanta ilimi.
Wannan shine abin da nake roƙonku da shi, ‘yan uwa. Sannan abubuwan da ake saɓani a ciki, mutane kaji suna ta babban matsalan da yake faruwa. Wallahi, wallahi, wanda suke inkari ga waliyai, suke faɗin maganganu a kansu, matsalansu wato ba su kusanci waliyan ba. Matsalansu abin da suke karantawa na takadda suke zaton shi waliyan ke nufi, wallahi ba shi suke nufi ba. Amma wannan waliyan da suke yaƙi da su sun fi su faɗa da biɗa. Ina yawan faɗi, Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yarda, bayan ya yaƙi biɗa da alƙalami, har takobi ya zare wa biɗa. To wa zai gaya wa sufaye yaƙi da biɗa? Wa zai faɗa wa sufaye yaƙi da biɗa? Da haka yan uwa, sufaye babu wanda ya kai su yaƙi da dukkan abin da kake gani abin ƙi, sai dai abin da kai kake sawwala wa ƙwaƙwalwanka take sawwala maka cewa wannan abin ƙin ne, kuma a haƙiƙa rashin riskanka ne ya sa ka ɗauke shi a matsayin wannan abin ƙin. Amma suna aje komai a matsayinsa, suna aje komai a gurbinsa, sai dai su suna da ƙa'ida wanda ƙila manyan malamai suka bambanta da ƙananan almajirai a cikinsa. A manyan malamai suna da tawazu'u ga ilimi, suna ɗaukan ƙa'idan wa fauqa kulli dhi ilmin alim a cikin duk abin da basu farman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. A Allah Ubangiji ya sa mu zama cikin waɗanda ma'anonan waɗannan darare na Rabi'ul Awwal Allah yake riskar da su mafi yawan abin da ke ciki na hasken wannan ma'anona. Allah Ubangiji ya sa mu zama a khullasi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, alfarman wannan wata, alfarman wannan haɗuwa a maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a 1 ga watan Rabiul Awwal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.